من همزه ونفخه ونفثه. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا. رزقا من السماء رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وعلى صراط مستقيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح وأقرب. إن الله على كل شيء قدير. الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mu a markaz Ahlus sunna wal jama'a wanda ke ungwal karkada a birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar. Yau muna ladi 23 ga wata na Ramadan, hijira shekara 1446, wanda ya dace da 23 ga watan 3 2025. A karatunmu na jiya nan ne muka tsaya da mun tsaya ta kaso, za mu tashi suratul asar, mun har asar mashi suratul asar za mu tashi, suratul asar za mu tashi insha Allah. Yau na haka ne je ko 23 ne ko kenan ka farkon sura suratul asar za mu fara. Kayan nan akwai yan tambaya ta farko, ya maganar salati na Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu sallam ya inganta. Yan wa masalar salati Allahumma salli ala Muhammadu sallam kama annabi salati sallallahu alaihi wasallam kama annabi salati, abin da ake magana yadda zaka ga an yi umarni a yi salati ko a tahiyya ko cikin sallah, salati Ibrahimiyya shi ake ni, shine annabi ya koya. Amma ya zo haka sahabbai wajen kama sunan annabi sallallahu alaihi wasallam, kalma alama san Allah sayyidina Muhammadu sallam ana kawo shi kamar da Albani rahimahullah wanda ya karanta sifar sallah nashi ya ka bayani cewa mas'ala duk salatin da ya zo na annabi sallallahu alaihi ko wanda bai inganta ba ma an samu wasu ma annabi ba ma sahabban ba ma annabin sun wa annabi salati magabata sun su Imamu Shafi'i sauransu. Yace amma abin mamaki ɗaya a wannan sigogi ba inda zaka ga ruwaya mai siga ta alama sali ala sayyidina Muhammad, kalmar sayyidina babu ita salati. Duk da annabi sallallahu alaihi wasallam shugaban kowa duniya lahira, amma a wurin wannan babu wannan kalma. Dan haka Allah ya kuwa san annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kuwa sanin kashi da mu, amma shi Allah ko annabin babu inda aka zo da wannan siga kalmar sayyidina a cikin salati. Addini ba iya bace ka ba ne kurin ka huta. Annabi shugaban kowa ne, amma a siga salati ba mai kama ruwaya daga manzo Allah ko sahabbai ko mai rauni ruwaya dai kalmar sayyidina cikin babu. Ba abin da yau da kenan mu tsaya siga da ta zo kurin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai wannan sigogi ya ce sun yi ma kalmomi suka iri su Shafi iri su kalmomi iri daban-daban ma, amma da an mamaki duk sigar da suka kawo wanda ba wannan na manzon Allah ba, su ma su ka sayyidina cikin ba. Amma annabi shugaban kowan duniya lahira, amma a salatin babu sigar sayyidina. In har ka gajarta abu, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, amma kalmar sayyidina babu a sigar gaskiya ba ta zo ba. Sai wani ya magana, ana maganganu da yawa kan salatin tasbih. Wannan magana mun sha magana a wani wurin, shi abin da ake magana malami bale malamin sunna zai yi maka magana kan wata mas'ala, ya maka magana kan wannan abin da yake ga shi ne. Dan wanda aka ce ruwa ba ta inganta ba, me yasa ta ba ta inganta ba? A dalilin sinadin ta ko dalilin wasu ka labarin ne. Asalin cewa ruwa ba ta inganta ba, wani yawa abun matsalar tana ga wani suka labarin su wane ne. Zan iya samun labari daga wani, wannan labarin ko da gaskiya ne tunda wani ka ko a nan ka an sani a ce wani kai labarin wani kuwa bai hana ce wani mai gaskiya ka ɗauka ko dan wani ne ka muka ɗauka, amma inda wani ne ya kawo ya mu ɗauka. Kenan wani mai zai wannan ruwa bata inganta ba dalilin isnadin da yake wajen shi. To sai wani malami ya bincike isnadin da wanda shi wannan bai gani ba, bai kai gare shi ba, sai ya samo hanyoyin da wannan magana ta tabbata. To na ga muku duk wani malami a yau dai a wannan karnin namu na hadisi ba daidai ba, ya dace baya. To daidai shi ma ya wahala irin kamar Albani mawala, Albani wancan kuɗin, Albani wancan babban da Sham, cewa a cikin littafin shi ya tabbatar da ruwa ta tasbi. Haka Ahmad Shakir dole sun tabbatar da ruwa wani ta tasbi. Kai kuma wani malami ya ce ba danganta ba, shi yana aure shi, amma ta tabbata hanyoyi kuma a wajen malaman ilimin abu wanda a yau da wani karni wannan biyun ba a ce ga daidai su ma, ya dai a ce gaba bayan su. Don na zai magana kan abin kenan shi a wajen malamin haka ne a wajen shi ba na musu gaba ne ba, amma mutum ya mace wannan dai tabbata wannan malaman sun tabbatar da wannan ruwa ta tasbi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abbas, zan ma kyauta, zan ma baiwa, zan ma kaza kaza, ga abin da Allah zai gafarta maka zunubanka manya da kanana tsayin sabi hijirar abubuwa gaba ɗaya. Yace sallar raka huɗu ku zaka yi. Wannan sallar raka huɗu bayan karanta Fatiha, surar da ka iya, ba ka da sura, zaka yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla ba wala hawla. Na ƙara ne kurin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, bakin wallahu akbar awa 15 a tsaye. An kai rukuyi kai 10, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10 rukuyi. An ga rukuyi kai tsaye sai kai 10 kuma, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10 tsaye. An gaje sujada kai 10, ka dago daga sujada ka zamna kai 10 a zamane, ka koma sujada ta biyu kai 10 a sujada. In zai ka raka ta biyu ka dan zamna kamar sai sara kai 10, to ko ka miƙe. Haka za ka ta maraka ko ta raka bayan Fatiha da sura 15 ake. Sauran gaba da iri ɗaya ne, Fatiha Aisha 10 10, rukuyu 10, an dago 10, sujada 10, an dago 10. Haka an zo wurin tahiyya sai ka yi tahiyya ka ƙare ka annabi salati sai ka 10 kuma ka tashi. Haka raka ta uku ita ma an zo za a miƙe ya sai ya zama a 10, an ka ta huɗu. Dukkan ne daga farko haka ne. An kai da sai ko ta raka za ka samu tasbih 75. So huɗu ne da baka 300. Ko ta raka tasbih 70 aka samu 75. Ka yi 15 a tsaye. Da kai rukuyi kai 10, 25. Ka dago daga rukuyi kai 10 tsaye, 35. Ka je wurin sujada kai 10, 45. Ka dago sujada kai 10 a zamani, 55. Ka koma ta biyu kai 10, 65. Za ka minta ka 10, 75. So huɗu zai baka 300 kenan. Na Annabi ya ce Abbas, an kana so kai kullum ko a sati ko a wata ko a shekara, ce kai ko ma a rayuwarka ko so ɗaya kai. Ta tabbata kuma gaskiya Allah amsa kuna. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bayani da na yi na subhanallahi, akwai ƙari na subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar Wala hawla wala quwwata illa billah a wani wuri daban cikin azkar ya tabbata. A sallar tasbihi ne ba ƙarin wala hawla quwwata illa billah. Kuma iya cikin azkar mai faɗi wanda ya kumshi komi, ya kumshi tasbihi, tahmidi, takbiri, hauqala. Dogon mun azkar ke wannan na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Azkar ne dogo kuma mai muhimmanci gaskiya, wannan ya tabbata haka kai shi. Amma a sallar tasbihi ne babu wala hawla quwwata illa billah. Kuma salatul tasbih mun yi ta, akwai ta mai buƙata WhatsApp, mutum ya turo ina iya kame ta, akwai ta practical ta mai a miza ana aikace, mun ɗauke ta muna da ɗan bidiyo ke ta kurin salatul tasbih inda ake yin ta aikace, akwai ta a bidiyo wanda yake da ya samu lamba ta in ya take da bayan za a iya aika mutum insha Allah a hankali, amma kai gaggawa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. Ina gajiya mun fara bayanin wannan sura ta Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da magana zamani ya kumshi, ba al'asar kaɗai ba, duka Allah rantsuwa da zamani don mahimmancin da yake cikin zamani. Bayani ya gabata a jiya na bayani akan mahimmancin zamani. To bayan wannan rantsuwa, jawabin rantsuwa, innal insana lafi khusr. Allah ya ce lalle ya tabbatarwa jinsi na mutum iya cikin kasara, kowane ne. Wannan asara da Allah ya gama kowa a cikinta, sai Allah ya ware wasu ababe mai son huta daga cikin awon asara, wannan abin guda huɗu dole ya tabbatar da su. In wa kake kana cikin hasara, sai in ka tabbatar da wannan abin guda huɗu da aka jero a baya. Sai ta illal ladina amanu wa amilu salihat. Horko, sharaɗin horko na samun rabauta fita daga cikin kasara, ya ce waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari. Ɗan idan muka ce imani, ɗan abu ne haka, abu ne haka basita mai sauƙi. Iyawa kana zuwa makaranta kana karatu, amma mahi yawan al'ummar musulmi ba san shi ba. Yau wanda za tsare mutane da yawa ka tambaye su, bawan Allah iya sallah ya komi, da Allah mai rukunin imani, Allah da ya bai gama. Abu ne mai sauƙi. Ya kamata musulmi kowa ya san abu, ba wani malami ba, wani ka'ida ce, sharaɗi ne ka sanin imani. Ya kamata kowa ka tambaya, ko abokin ga ya tabbatar zai bani amsa, ko amma tambaya ko cikin makaranta daga barci, malam mai rukunin imani ya kamata ka ba da su. Kaka raina abu ne mai sauƙi, amma abu ne mai muhimmanci gaske. A ce za ka yi bayan amsa kan mai rukunin imani. Na wancan ma iya wahala na musulunci, na wani mutum an yi sanin shi, an yi sanin musulunci a kan islam ko hamsa ko su ma ba ko iya ba. Ya kamata musulmi abu ne basit, ya kamata duk musulmi ko daga bacci ta ya kamata tambaya me rukunin musulunci, me rukunin imani, za ka ba da amsa. Kuma abu ne ba sauƙi wajen an ba da amsa su. Rukunin musulunci su ne guda biyar: shaidawar babu abin bauta da gaskiya sai Allah, cewa Muhammadu Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, shine rukunin imani na farko. Sai tsaye da sallah, sai ba da zakka, haji, azumi. Wannan su ne rukunin musulunci, arkan islam hamsa su ne. Rukunin imani guda shida ne su, ba biyar ba ne ba, su shida ne rukunin imani. Imani da Allah, da mala'ikun Allah, imani da Allah, ka imani da Allah kai shi, samuwar Allah da sifofin Allah, ka imani da Allah farko jigo. Ka imani Allah iya da musamman halitta ta mala'iku, wanda ya yi su da haske, ku riƙa min nur, mala'iku an zai daga haske, kuma Allah kaɗai sa da mala'iku. Wannan dole ka yarda mala'iku da Allah ke da su. Imani da littattafai Allah saka da littattafai daga sama. Mun san Attaura, Injil, labarin, mun san labarin su Ibrahim da Musa, wannan dai littattafan wanda aka sani. Mu yanzu ga Attaura, ga Injil, ga Zabur, ga Qur'ani. To mu yanzu Qur'ani ne, amma sauran ma dole ka yarda ka yi imani da Attaura, akwai littafi na Allah wanda ya sauka da shi mai suna Attaura, haka Injil, haka Zabur, haka sufi Ibrahim da Musa. Wannan suna a jumlace, ka yi imani da wannan littafai na Allah da ya saukar. Sai ka yi imani da manzanni Allah. Allah ya aiko da wasu bayi, manzanni suke ga bayan shi, su yake aiko masaƙo su gaya ga bayan shi. Lalle abin da ya shahara, manzanni 313, ruwa ta inganta da 15 manzanni. Amma annabawa masu tuta, gararkin annabawa, mukamin annabta 124,000. Ruwa ta tabbata haka nan, 124,000. Amma manzanni masu nan manzanni 315. Ruwa ta inganta ta haka. Kenan imani manzanni, sai imani da ranar lahira. Kai imani akwai rana ta ƙarshe da Allah zai tada bayi don hukunci tsakanin bayi. Sai imani da ƙadara. Mene ƙadara? Alkhairi ko sharri. Ka yarda Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara komi abin da zai wakana har tashin kiyama. Annabi ya ce an halicci a ƙadar abin zabi gaba ɗaya kafin a yi sama da ƙasa ma da shekarar 50,000. Ruwa Muslim. 50,000 an programin komi. To me kadara? Duk abin da Allah ya kaddara zai wakana, ya wakana. Ba mu iya ture shi, ka yarda da haka. Bakin naka za ka ƙoƙarin naka, abin da ka riga ya zo haka Allah kaddara. Shine imani da kadara. Kai mutum ɗan adam na shi in gani abu ya zo in goce in kaza kaza abu ya zo shi ke haka Allah kaddara. Amma mu gane wai ita kadara ba ta hana ko addu'a. Me yasa ake cewa ya addu'a? Me yasa ruwa nan muke cewa la yurudu qada illa du'a. Ba abin da ke mana qada illa addu'a. Duk amma an ci duk ƙalƙashin sa ƙalƙashin kadara. Duk cikin me kadara farko abin da Allah kaddara gaba ɗaya. Allah ya kaddara kaza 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 same ni. A cikin kadara akwai zai yi kaza da kaza kaza kuma zai maganin kaza. Duk kadara ce ne duka. Cikin kadara ce ne. Kai dai me bambancin musulmi da kafiri? Kuga da yawa an samu kisan kai a cikin kahurai, mutum ya kashe kanshi. Wannan jiko ne imani da kadara. Shi mai imani ya san da abin da riga ya zo, to bai turo shakka Allah kaddara. Illa ka mai kauya, umumi la ya ta kalba, wanda ya imani, he ma'ana sai huta haka Allah kaddara, kuma he ne wani abu daban, ko warwara wajen Allah, ko sai kana abu daban dai, amma bai samu mai da abu akan shi kasa doka, he ga zuciya shi ta buga. Shi mai imani ya san abin daga Allah ke. To kenan ka yi imani da kaddara, alkhairi ne, kishi alkhairi ne, ka imani da kaddara Allah kaddara da aka tsara komai Allah kaddara. Ku duk imani da kaddara bai hasada, bai ba kan wahala cikin rayuwa. Eh, haka Allah kaddara mishi. In me ba shi ba, shi ma ba shi aka yi. In kuɗi ne, in ilimi ne, in mene Allah ba shi, shi Allah ne ya kaddara, shi ba shi ba kan zuwan ba. Haka kai mai kaddara bai hasada, bai tara kai hankali. Da wannan mutumin da zai gani kake gone mishi, ba ɗaya abin da ya ma kanshi. Shi ma haka Allah kaddara zai samu. To me yasa ka kanka wahala? Kuma kana kamar kana faɗa da abin da Allah kaddara. Allah ne wai. An ta shi mai hasada kamar iya gunewa ne da aikin Allah. Allah iya ga laihin Allah bai dace ba, Allah ya kaza. Haka ne a hukumce, hukumci mai hasada. Iya ga abin da Allah bai dace ba. Eh, kaza kamata a yi, ba wani kamata a ba ba. Haka ke mai kaddara bai hasada a rayuwar shi. Kuma zai huta tranquil ma, huta shi a huce suke shi. Eh, za ka yi naka abin da za ka Allah kaddara. Sai manzana da yake ba labarin cewa al-mu'minu qawiyyun khairun wa ahabbu ila min da'if. To fi kulli khairin in salama fa qul wala ta'jaz fa la sabaka shay fala taqul law fataqat lakana kaza kaza. Ruwaya ruwaya annabi ke cewa mu'mini mai kazar kazar, mu'mini mai kazar kazar, annabi ya ce yayi alkhairi, yayi soyayya a wajen Allah akan mu'mini solo iyo rabo rabo. Eh, Allah ya ce mu'mini mai kazar kazar, Allah ya san shi kuma yayi alkhairi, annabi ya ce. Duk da ƙone akwai iyar imani, akwai alkhairi, amma Allah ya san wancan. Sai annabi ya ce kullun kai mu'mini daga neman alkhairi din da yake. Yace in ka samu cikas, kaka ce ai inda aka kaza, a wannan ce wata rawan tana gudun ko shedani kurin wani aka samu cikas, ka ce haka Allah ya so, haka Allah kaddara. Kuma ka cigaba da neman alkhairi. Wannan bai bai ka samu nan, wannan bai ina ka samu. Kaka sare da kaka sare. A taƙaice imani shi imani da kaddara kenan, bambanci musulmi da kawuri, imani da kaddara iya ba mutum hutun zuciya, bai samun tension ta bige shi da nan, ma'ana iya tension shi laya ce, amma da bai samun kumcin zuciya. Allah taimake mu. Kenan imani shine rukunin, wani sun rukunin imani, imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, da littattafai, da manzanni, da ranar lahira, imani da kaza alkhairi ko sharri, su ne na shidda. Na ka musulmi da san su wasu ke magana. To Allah zai yi magana kenan sharadin farko imani. In ba imani kana cikin masu asara. Ya ce wa amilu salihat, kuma suka yi aiki na gari. In wa cewa duk mai hankali ya sani, ya za a yi kai yanzu ka san aikin da Allah ke so? Me ba aikin da ake na gari ba?
Ya za a yi mutum ya san aikin Allah ke so in ba ta hanyar da Allah ya so ba? Da kenan mai san aiki na gari dole kuma tushe wai Allah ya koya ga aiki na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne muhimmancin sunna. Kenan kana ɗauko aiki ibada daga tushe. Duk mai san aiki na ƙwarai ba wanda sai na ƙwarai ba Allah ba. Ga annabin da ya aiko mana ya gaya mana ga abin da nake so ku yi bayina. Sai Allah ya zaɓi a cikin ku, ya zaɓi wani ya bashi wannan sako, ka je ga bayina ga kaza za su yi kaza kaza, in na aiki ne, in na baki ne, duk wani abu na ibada samun lada ga wanda Allah ya koya ma duniya gaba ta tashin kiyama, shi ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ke ba yanda za a yi mutum ya yi aiki na kware ne tabbas ya bi sunna. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani karara aikin ko kai annabi ba na da boyewa ko kai aikin ko mun shi Allah bai buƙata ba shi ce kai ba. Ruwa musulman ya cewa man amila amalan laysa li amrina fa raddun. Yace man ahdasa fi amrina hadha ma laysa min fa raddun. Annabi ya ce duk wanda yayi wani aiki ba mu muka ce bai yi, ya ce an yi ai ma ba so. Haka yake ba so. Abin da ba na boyewa, ba na boyewa. Kurin shi ɗan ke mutane ke mun da shi ɗan kun ke zura mutane ke zura mutane, amma abu ne a hili ƙarar ba wani kwana. Yace duk wanda ya kirkiri wani aiki a wannan addinin na namu ba mu ce bai yi, annabi ce an yi ma raddun ba buƙata. Kenan ba ruwan Allah da aiki in ba wanda ya aiko bace kai ba. Aikin da aka ce kai shi za baka lada. Wani zai ce maka ai muna zikiri muna kaza muna kaza, a ba zikirin ba ake wa haka zikirin haka aka ce kai shi. Ga Abdullahi bin Mas'ud cikin sunan Darimi wata inganta ne cikin wannan kitabul Islam na Imam Shafi'i ka magana. Abdullahi bin Mas'ud ya ka ziyara gidan Musa al-Ash'ari a Kufa. Sai isko wasu mutane tsakanin masallaci da gida suna sun gama sun kewaye suna zikiri. Wani ya kabbiru mi'a kabara 100, la akbar la akbar sabbihu mi'a subhanallah subhanallah suna yi 100 iya ga musu tsakan su. Ibn Mas'ud ba ka shi sahabi ne, ga wata sabuwa ce shi santa ba, sabuwa ce. Sai ya gina Abu Musa ya ce kai ni wannan ga wani abu sabuwa, na ga wani abu sabuwa gidanka a masallacinka. To me aka yi? Kaje kaje ce hala sai mace a muje gani muje gani idan ka abin da muje daga idan ka. Suka zo suna zamne sun kewaye suna yi Allahu akbar Allahu akbar subhanallah subhanallah. Ibn Mas'ud ya kalle su ya ce laqad ji'tum bi bid'ati zulman aw fuqtum Muhammadan wa ashabu ilman. Suka ce ba la la khairan, ce kam min mulkin khair la yusibu. Yace lalle kun zo da wata bid'a sabuwa ta zalunci. Suka ce mu muna yi da muna da alkhairi ne muke nema, muna zakka ke. Yace nawa mai neman alkhairi bai samu ba, ya watsa su ne watsa su. Ba suke suna tasbihi suna tasbihi suna tabi suna takbiri ba, haka aka ce ai, amma ya watsa su wanda sun kada bid'a ta zalunci. Ta haka ba kaza ba ne, a yaya aka ce ai. Abdullahi bin Umar a gaban shi wani atisha ya ce wassalatu wassalamu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya annabi salatu ko? Yace kai wannan abin sabuwar ce ba su da bace ba. Ce to ta wa'adin salatin maki salatin ne baki na annabi. Haka haka ce mishi salatin ne baki na annabi, salatin ne baki na nan salati. Yace a amma mu annabi haka ya koya mana ba. Ya koya muku alhamdulillah ala kulli kun haka ya ce salatin to salati ne haka aka ce salati wurin yin shi ne salati. Haka in wa ibada kurin kai ne sak. Haka mutum kurin kana wahala wallahi dan bid'a wahala ce wallahi wahala ce wahala ce ba da wahala ce tabbas baka shakka. In wata hatta mai Allah taru mai Allah da rubananci Allah tabaraka ta'ala alaihi walakin sun yi ba la ce su ba hatta wata su ma rubanawa san addini sai suka yi Allah ba Allah ba Allah ba musu ba. Shi ma bid'a an kai ba an kai ba lada kuma illahi ma kama ka da lahi da bid'a. Haka da bai ba labari ba za a je hilin kiyama ce a tarki za mu je alkausar mun kusa ga alkausar yake bayanin zai zo mu je gaba mun je gaba insha Allah. In wa taƙaice dai magana kurin mai san aiki karbabbe kai aikin da wanda Allah ya koce kai shine kurin gaba sunna kurin khalisan sawaba kai dan Allah kuma kai sunna kurin. Allah taimake mu. Kenan ai dole kenan an yi imani kuma an yi aiki nagari. Sai ya ce watawasau bil haqq watawasau bis sabr. Aisha tawasi na abu na ake cewa reciprocal kowa ya ma kowa kamar ni in maka ba malam ba almajiri Rayuwar musulmi tana buƙatar wani lokaci iyawa misali, ni misali wani abu ya same ni damuwa ko rashi ko wani jin wani misali wani rauni, wani abu daban dai na rayuwa wanda ya kamata iya buƙata a ban haƙuri. Sai ka ban haƙuri. Ka kawo mun ababe dalilai zan samu in ji mure wani musiba. In ji mure musiba samu in yi haƙuri. Kowa ya kamar ni ma tara maka, kowa ya iya ma kowa. Wata ran ta dukiya ce, wata ran wani abu daban na rayuwa. An ce akan gaskiya, yan wa zai yi ko da malami ne, zai iya bar hanyar lokaci. Kuskure mutum ne. Ba ta da malaka shi ke da malam, shi malam ya mako aji ko shi ko ne bace ya ƙyale shi. Haka matsala ce. Shi malam iya mako aji ya sa ku hanya, shi ma ba mala'ika ba ne ba, ba nan ba ne ba. Sai ya bar hanya malam, ya ƙyale malam kuma gihi ana yi. Ana yi da malam, malam shi ma kaga abin da malam yi. Kaga ana akwai zalunci. Shi da ke maka yau ta hawa gare shi, kai ma a cikin hikima, cikin bayani, ya samu ta hanya, ya mai rashin hanya. Matsala bace ba, ba ƙyale shi. Mu'awiya, Abdullahi bin Abbas, iya shugabancin Mu'awiya. An zo Ka'aba, ana tawafi. Kusan asali Ka'aba wurin da ake shan nono, Hajar Aswad, nan kadai ake sumbanta, ko in ba sumbanta ma a yi ishara ga hannu ko a shawa. Rukunin yamani ana shawawa in ba a zo ba daga hannu. To Mu'awiya wancan kwana ta ɗaya shimal ta ɓangaren wancan ɓangaren arewa da aka zo ya shawa wancan sukurwar. Ibn Abbas sai ce a'a, mai wannan kuma sabuwa ce. Ya ce me da taɓa lahi aka yi? Ya ce sunna ha. Yaro ce sunna. Ce yaro ba sai ka sunna haka ce babu. Babu kana babban da yawa shi ke da sunna ba haka sunna ce ba. Kenan komi babban ma iya kuskure. Kenan a maido shi kan hanya. Kenan kowa tawasi, kowa ya ma kowa cikin hikima, cikin ladabi, cikin mutunci. Kawo mutum tambayi kan wani abu. In misali asara ce, sai ka ɗauko su kalmomi wani zai iya jimrewa, wani ma kaza aka yi, wani ma kaza aka yi. Sai iya tana abu hewa hewa su, sai ga samu hutun zuciya. Asara ce misali, sai kai asara da wani. Iya wani asara da wani, wani kuma gashi ya girgice kaza abin da aka yi. Ya sa haka Allah ya kadara, sai ka samu sauƙi. Kuma misali yanzu ana wani lokaci akwai wasu nan ƙwarori, wani abu da yawa kana nan da aka cikin yan wani. Wani daga Lebanon, cikin dangin su Laraba ne nan. Sai ɗan uwan shi ya zo nan, ya kame ziyara kwanje ne. Sai ya tafi Nigeria ya dawo, wasu Lagos suka tafi Niamey da shi. A Niamey fisika wannan aka ce wannan piscine olympic ta wajen koyon wanka da ake wajen wanka shakata na Niamey, wanda ya san piscine olympic. Sai suka tafi da yara. Bai iya wanka ba, da ya bar sama da ya zo kuma ya zo ciki dab, kuma sai mutuwa. Shi ɗan uwa ya Kano wani hagu ya dawo. Kun ɗan uwa zo ne daga Beirut ya zo nan, kun ya mutu. Aka sai ya za a gaya mishi. Sai dan wuce gobe zan gaya mishi. Zai samu haƙuri. Sai da ya dawo, sai same shi. Ya ce, wani kana ta muna gida, suna can Lebanon, Beirut. Kana ta shekara muna gida wanci, wata makwabcin siyasanta. Me yau kana? Wata mace ce ɗanta zai ta London. Sai da sai zai ta. Ta kwanta tana barci, sai ta yi mulki wannan jirgin da ɗan zai hau, jirgin ya watse a sama, ya kara zai watse. Ta yi sai ta ce, wani, wala na mulki mun daɗi, na wani mulki mun daɗi, mulki nan kuma bala gudun kaka ta yi. Ɗan sai wasa. Shi ke ne dawo. A tare sun wata ƙarfe 1, labaran ƙarfe 1. An ta kama radiyo. Wallahi ta ce ko wannan jirgin ya kara ya watse a sama. Da gudu, iya bata wani, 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 tashi, tashi ka ji abin da aka yi. Ya mutu akan gado. Wallahi ya mutu. A gado shi ya mutu. Ya ce, shi ta ya san magana, ya san magana. Makwabcin, ta san, ya san matai, ya san yara. He ka wani kisa. Dan me ya kame labarin? Dan ya san kenan in kwana ƙare ba dabara. Dan ya ga ɗan uwan shi da ya mutu, kwanan shi da ya ƙare, kai samu damuwa. Ya kame wannan kissa da ya sani game da shi, kowa san da shi da shi. Da ya ƙare labarin ya tabbatar da haka nan. Sai to kai kame labarin kaji abin da wani wa kana wannan Allah bai cikawa. Shi ke abin ya zama cikin sauƙi yanzu. Ke bai damu ya san kaddara Allah kaddara wani bai magana abu. Wannan abin da ya wakana tabbas. Kenan a taƙaice dai ita haƙuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wani, akwai wani wanda suke tare da bai rabuwa da wani yaron shi a masallaci. Sai annabi ya ga mutum kwana biyu bai ga wannan, bai ga mutum wannan. Suka ce annabi ce ina wani mutum wannan mai yaron ne? Suka ce ai wannan yaron rasuwa yi. Shi yasa iya nan bai huta da gida ma, kullun ya gida. Yace mun ta gida. Annabi kai mai ziyara. Suka ji ina wace yaro wallahi mai cikawa ka. Duk shi da gida daga cikin damuwa. Sai zan tambaye ka wani. Yace yanzu da ka zo gobe kiyama Da a bar maka wannan yaron a raye tsohonka da gobe ka zo kiyama, duk wata ƙofar aljanna wannan yaron iya neman ya saka cikin aljanna, iya neman cikin ko kiyama sa gidan aljanna, wani ya maka alheri? Ce wallahi gidan aljanna yayi. To ce wannan yaron, yaro ƙarami, annabi ce duk yaron da ya bai balaga bai ya rasu, shi gobe kiyama bai da problem ko ɗaya, ko da matsalar shi kai da kawo yake ya ga uwar shi gidan aljanna. Shine fa ma yaro ƙarami. Sai ka ce inda ka san ƙaramin yaro ya yi riba ga ma'aiki da ya mutu. Shi ne babba ta kan shi yake, ba ruwan shi kai ya tamu ta kan shi yake, shi babba ba ruwan shi da kai, ko kai gudu zai barka, ba ruwan da da kai a filin kiyama. In ga ya neme ka to ta daɗi ne, to kan baba mamma a neme su. Amma tashin farko shi kuma ɗada wanda bai balaga ba bai da kuma a hilin kiyama, ko ya cikin wanda sai ya cikin Allah iya ba su wani karama, Allah iya ba su magana ceton uwansu. Ya samu sanyin zuciya, yanzu ke dangana shi ke sai to cikin jama'a ake komi da shi. A taƙaice da kenan wa juna haƙuri, in me ya same ni kamar ni ma amma. To kenan wannan abun guda huɗu Allah ya jero, duk wanda bai gama su ba iya cikin hasara: imani, aiki nagari, wa juna wasiya da haƙuri da riƙe gaskiya. Allah taimake mu. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Na'am. Suratul Humaza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailun likulli humazatin lumaza. Allah ya buɗe wannan sura da hallaka ko azaba ga dukkan humaza da lumaza. Na malamai magabata sai maganganu da yawa kan meye humaza da lumaza. Wanda ke aibanta mutum humaza, mai aibanta mutum a gaban shi. Lumaza masu aibanta mutum ta hanyar sinyar ko da ido, a riƙa mutum, kasan akwai alguda mutum aibantawa ce ko da ido. Ala kulli hal, wasu na cewa kalma ce guda mai ma'ana kowace dai Allah ya tabbatar da halaka ga masu aibanta mutane kurum. Da hanyar zaka aibanta wani da wata halittar shi da kaza, wani abu da wanda zaka aibanta shi a yi dariya a ga munin shi, iya cikin wannan. Yan wa menene ai babban aibin maganar aibanta mutum, balle a ce wannan ko kaza wata halittar shi, a diba halittar shi, a mai aibanta wani abubuwan. Yan wa cewa duk mai aibanta mutum dalilin halittar shi ko gajarta ko rashin kyau ko wani kanshi ko wani ƙahon shi, a kai tsaye ba shi ba kake wa, wanda ya halitta kake wa. Shi dai wa ba wanda iya hanci na shi, waye wa kanshi hanci? Ba wanda iya a ce ga gwanin hanci shi wa kanshi hanci, ko ya kanshi baki, ko ido, ko kai, ko tsawo, babu wanda yake. Kowa haka yake kanshi, da mai kyan da mara kyan duk wani kan shi mai biyan guda ne. Kenan ka ce haka mai kyau ba har zama abin dariya, shi ne aka gani abin aibu, abu ne mai aibu mummuna. Kenan kai tsaye abin iya zuwa ga mahalicca. Sai ka tabbatar da azaba, hallaka ga masu aibanta mutane, ko a gaba ko daga baya. Sai ki faɗa irin wannan halin mutumin yan uwa, akwai wasu ababe da wasu sun yi a cikin annabi ya raye. To amma an ce al'ibra bi Ummul abdullahi bi usul sabab, ana aiki da wannan abin, wani laifi ne in ma waye shi, ba da wani ba iya wani ba aka yi magana kan shi ba, kan neman sunan shi ma waye, ba ka kan wajen neman tarihin sunan wane ne, in ma wane ne, wani aiki ne mara kyau yi. Kai ana neman wani aiki mara kyau ka kai. In aikin alkhairi aka kawo Qur'ani kaza kaza, a abin zaka diba ba wani ba kowa ne, a wannan aikin alkhairin shi ake so ka gane, kai ma kai. Abinda Allah ya ba da na alkhairi ga wanda aikin ƙwarai, kai ma ya baka. Alherin da ai ba wancan yan farko suka aikin alheri, ya kama kana a Qur'ani, kai ma an kai irin shi ba. In mugun aiki suka ya kama kaza, kai ma an ka kaza maka. Kenan babban abun lura a wannan aikin akewa ba wani ba ne bai kai mutum lokacin mai cikin tarihi ma haka shiga matsala kaza abun ba shi ba, da ya samu matsala wani tarihi, tarihi abu gaskiya akwai ƙarya, babu tabbas kan shi. Amma wannan aiki ne duk wanda ya shi aibantawa, he ka wuce allazi jama'a malan wa adada, wanda ya tara dukiya ya kididdiga.
Kenan ya matsa ya aji. Wani akwai da aka fara gare to duk wanda zai tara dukiya bai aikin alkhairi, bai abin da aka ce ayi, ya cikin wannan layin. Ya saba anna malahu akhlada, iya ma tsammanin wannan dukiya da tara dan wawanci, wai dukiya za ta sa ma'ana zai samu dawama a duniya, da Allah ya sanya mashi dukiya zai iya dawama. Kawai da magana ce ko tsammani ne yake, amma tsammani ne na hauka, wanda idi ba baya dai babu wanda dawama, ba wani mai kuɗi da dawama a duniya babu, balle ka ce kai ka dawama. To tunda wani bai maka kai za ka yi. Shi ne duk ba taɓa samu duniya, ba taɓa samu a duniya ba wani dan mulki ko dan kuɗi ko dan kaza ko dan karatu ko dan matsayi a wajen Allah a ce bai mutuwa, babu. Ke babu wani abu da ke dawama kashe duniya, ba wata baiwa da Allah zai ma bawa a ce wai shi dan ka same ta shikenan kai baka mutuwa, ko kawai an san akwai tabuwa kan abu. Yace kalla, to bayan da ya tsawatarwa game da wannan hali na tarawa kuma da tsammanin duke za ta dawo da kai, ya ce la yunbadhanna fil hutama. Wannan mai wani aikin uwa ne ne Allah ce za a tura shi, za a jefa shi cikin hutama. Hutama sunaye daga cikin sunayen wuta, dan ce tana karereyawa, tana karereyawa, ta ce tana murjewa wuta. To ya ce maka wa ma adraka mal hutama, me aga maka, wa ga maka me hutama, ka san me hutama? Ya ce narullahi muqada, wuta ce ta Allah hurarra, tuna an halice ta kuma an hura ta, kurin je take ko kayan ta gurin. Wuta ce hurarra ta Allah, allati tattali'u ala al-afida, wanda zahinta iya kaiwa zuci, kwasan da dulan da ke kaiwa zuciya ko zahinta iya kai ga zuci. Kuma innaha alaihim musada, wannan wuta an sa su kuma an sa mana an yi mata kirf fi amadin mumaddada. Inna a'tadna lizalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu biman kalmun yasluju yastra wa sa'at mustafaqa. Allah ce, ai ce Allah ce wuta an sa ta masa suradiqa, an mata garu, an kewaye ta da gimshikai, ai kirf kenan ba damar huta, ba damar huta daga cikin ta. Allah ya kiyaye mu. Yace innaha alaihim musada, an rihe wannan wuta akan su fi amadin mamadada, cikin wasu gimshikai masu tsawon gaske. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Fil. Sura mai suna suratul giwa, magana giwa. Kan wannan sura, sura ce cikin surori ƙanana, gajeru kuma masu shahara. Wannan abu ne sananne wanda a tarihi a duniya iya cikin abin da duniya ta tashi ba amince ba mutaka da kanta Qur'ani. Haka wajen malaman tarihi, an yi wani sarki wanda asalin kisa ta Ashabul Fil wanda suka nemi kashe rushe Ka'aba, kuma ta shahara ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan shekara aka ahe shi. Shi yasa abin Annabi kowa ya da a wannan shekara aka ahe shi. Amul Fil da ma ake buga misali an ahe shi am shekara wanda aka yi wannan abin na abin giwa a Makka. Don tarihi ne sananne. Illa abin da shari'a mutane hanzu ba su da shi a wata rana a wani wata. Shi ne hanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ruwaya ɓangaren isnadi ingantacce wanda baka labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam an aihe shi rana kaza ga wata kaza. Abinda ko an yi ne abu shekarar amul fil kun. Amma wata kaza, Rabi Awal, Rabi akhir, duk wani hasashe ne aka yi ya ka zaɓi guda. Hatta Rabi Awal zaɓe ne, 12 ga wata duk zaɓe ne. An ka zuwa sun tarihi aka maganganu da yawa. An gaji saka Malik ya Imam Malik Annabi an aihe shi ne 17 ne ga wata na Rabi Awal, ba 12 da wajen Imam Malik, 17 ga wata Rabi Awal wajen Malik, wani 12, wasu sha kaza. To sai dai haka ɗauki ɗaya, aka ɗauki 12 shahara. Ma ka ɗauka 12 wai annabi ne ko sahabbai suka ce 12 ga ta babu ruwa mai inganci daga annabi ko daga sahabbai. Zai an aihe manzon Allah 12 ga wata, babu ruwa mai inganci. Duk lokacin tarihi ne. Amma tabbas an aihe shi Litinin, wannan tabbas ne. Tabbas Litinin aka aihe shi, wannan babu saɓani kan shi.
Amma rana kaza ga wata abu ne mai maganganu da akan su. Ɗan wasu nan wannan shekara giwa za mu ce abin da yake cikin tarihin abin da sananne ana cewa Abraha kamar mutumin Sham ne, mutumin Habasha ne, Ethiopia. Asali Habasha, sarkin Habasha shi, amma me yau kan asali abu mun karanta kisa ta Ashabul Ukhdud. Ashabul Ukhdud ɗaya cikin sarakunan Yamma ne, arni, kafiri, majusi, wanda ya kashe masu imanin wannan a cikin wannan ramuna ko? To ai shi wannan sarki ya samu wani daga cikin sarakuna wanda yake damun su nasaru ne, sai suka nemi agaji daga wajen sarkin da Kaisar, sarkin Rum na abokan addinin Kirista ko ganin gaɓannar da shi wannan sarki gaɓannar da yawa masu addini musulmi a wancan zamani. Sai shi kuma sarkin na Kaisar sai yawa ganin shi ma na Habasha kin addini guda, duk addini guda ne. Ya kusa da Yaman, ƙasar Yaman. Ya ba shi umarni cewa maza maza ya zo ya nemi ya kawo agaji ga musulmi na wannan yankin akan wannan sarki azalimi. Asalin kisa tarihi ne. Ya yi kuɗiyan shi wasu bai ba mara da guda biyu, Arbat da Abraha. Kina asalin Abraha ba ɗan Ethiopia ba ne, ba ɗan Habasha ba ne ba. A ɗan daga can suka turo shi, daga can Kaisar. Bature ne na can Kaisar na ba da suka turo. Su ne taƙaice ne wannan ya ba su dama suka zo Habasha ba, shi Najashi ba su ɗan gindi, aka yi wannan sarki na Yaman wanda ya rusa wannan, wanda ya kashe musulmi. Kisa ce dogon. A taƙaice dai wannan Abraha ɗaya cikin wannan biya maradan shi ne ya samu mulki. Wani kisa ce doguwa dai, a taƙaice dai ya nemi shi ma zai yi don hwadanci, zai babbar coci a Yaman ba za ta ci karo da Ka'aba. Don iya da duk daula mai ƙarfi sauransu, su ma za ka zuwa ana ziyara, ana kewayawa irin irin na Ka'aba haka ya so. Shi sa ya gini mai muhimmancin gaske, mai abu alfahari don neman ɗan gindi na wancan sarkin Habasha da ya samu matsala da shi. Abin da tarihi a taƙaice dai wannan Abraha shine shahara, shine ya nemi da ya yi wannan gida nashi. Sai su daga cikin Larabawa mutanen kiyan Saudiya ƙwarai su ma abin ya kawo musu karo. Sai wani ya taso ya zo wurin ibadar dashi da ya kashi ya shafa wa ɗakin. A gane? To ya gano kenan mutumin Makka ne mai kishin Ka'aba ne ya zo ya rushe mai, mana ya mai ɓanna, ya mai wani abu wulaƙancin. Shi ne kina to duka ma gaba ɗaya zai je rusa Ka'aba gaba ɗaya, kowa huta. Asalin tunkara Ka'aba kenan. Kuma iya da dalwar da sarauta, giwaye da su ake hawa a je aka hari. Kasan giwayen take da wani abu. Ƙwarai da yaƙi manya da giwaye suke a wancan karkarai. To wannan shi ne sake tashi ya tunkara Makka. Duk da kuma masu cewa ba wani a tunkare shi, akwai da irin sun tsaye saki sun tunkare shi, ya buga da yawa sun ya kashin sai kurin. Hatta kai shi ga Ka'aba, wanda Abdul Muttalib, kai Abu Talib, Abdul Muttalib ya zo ya tunkaro shi akan, ya ce an kama raƙumin shi kwanan 200 ne, ce mu a ba mu raƙumin. Ya ce da ina dan ƙware da Abu Talib da ya zo ya abin shi, Abdul Muttalib kai. Da ya zo ya girma shi ƙware, ya ce abin da mai kaka, ya ce zawa ne a bar raƙumana. Ce to, mace ka zubda mana, ka faɗi, muki maka ta faɗi. Tana girma ka kuma ka zo kana na zo ɗakin ka kuma ka zo ka kai neman raƙuma. Ya ce a ni raƙuma su ne nawa, ɗaki da mai shi. Shi zai kare kayan shi. Ya ce ni raƙuma su, a ba raƙuma na ta ɗaki da mai shi, shi da kai da kai da shi. A taƙaice dai jarrabawa wannan bawan Allah ya tunkari shiga wannan Ka'aba, ya je rusa Ka'aba. To shine abin da Allah gwada mishi, gwada wa duniya wancan zamanin, kullun shine za mu ji wannan labarin abin da ya wakana a nan. Sai ka shura kai Allah ce, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Shi dan wa baka sani ba, baka ga ba yanda Ubangijinka yayi da masu giwaye, dan da giwaye ka zo. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil? Bai sa mai kaidin su, kaidin makirin sun yi kulli na rusa Ka'aba. Shin Allah bai sanya ba wannan kullin nasa, ma'ana mai tadlil, ma'ana ba su cimma burinsu ba, ya lalace. Burin da suka yi niyya na rusa Ka'aba bai yi ba, Allah ya rusa shi. Me yawa kana? Wa arsala alaihim tayran ababil. Allah ya kawo musu tayran ababil. Allah ya kawo musu tsuntsaye group group, jama'a jama'a. Kurin Allah ta tsuntsaye kurin da tsakuwa kaman bom. An ta kuma tsuntsuwa tsakuwa uku a baki a ɓawon taka. Kurin ta zo kurin ta sai ko kurin kai da giwa ta kai rushe ƙasa kurin.
Haka suka sako gaban bangon sai ana sako bam, haka suka musu. Haka Allah ce wa arsal alaihim tayran ababil. Allah ce muka aiko musu tsuntsaye jama'a jama'a, tsuntsaye kurum, tsuntsu kurum da tsuntsaye masu kurum. Kuma Allah ce tarmihim bi hijatin min sijil, wannan tsuntsayen suna jihon wa'annan runduna ta Abarha, ba su shiga ba, suna jihon su da wasu duwatsu sijil na gasassan laka ke na wuta. Wani tsuntsayen su aka aiko aka rusa, aka hallakar da wa'annan jama'a ta Abarha mai giwaye wanda ya zo rusa Ka'aba. Magana kenan. Allah ce faja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ya riddiga su. Mai riddigawa Allah mai riddiga ake misali Allah sai da wa'annan runduna ta Abarha kaman karmami da aka riddiga, kaman da san karmami na garke ai ta an mai riddiga, kaman karmamin da aka tattauna aka yi kaca kaca. Yanzu almuhimmi dai Allah ya wannan runduna kaca kaca ta halaka. Kenan ba su cimma burinsu ba. Guri na mi na rusa Ka'aba. Ya yi kambacin Ka'aba, an mata aibu, ya zo shi rama shafansa. To shi sa wannan shekara tarihi ba amince ta, ya ce amul fil. To a wannan shekara da aka wani abin a shi aka yi a annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kuma magana kura. Mai Allah ce gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Na'am, bismillah. Amma ta suratul Quraish. An ce wannan sura ta ambaci iya cikin fadala ta Qurayshawa qarar a Qur'ani. Allah ya ambata sunan kabilar su Quraysh da sunan sura ta musamman. Ya cikin fadala ta wannan kabila ta Qurayshawa. Suratul Quraish, Allah ya ce li'ila fi Quraish, saboda sabo na yau da kullun na Qurayshawa. Wani sabo? Ilafihim rihlat ash-shita' wa sayf, sabo da suka yi na tahiya bulaguro da suke yi cikin sanyi a tahi Yaman fatauci, kuma cikin zahi a tahi Sham. Nan menene fatake na Qurayshawa cikin baiwa da Allah ya ma Quraysh bayan kariya da ya ba wannan daki, da kuma duniya ta shaida yanda wannan wurin sai darajar Makka ta ƙara ƙaruwa. Wannan baiwa ce da Allah ya Qurayshawa aka tana musu. Wannan abin da aka yi na abin na Ashabul Fil ƙware ya kama Ka'aba daraja. ‘Yan mutanen Makka saboda ƙimarsu, ko da ɓarawo a hanya na wani gari aka ce wannan mutumin harami ne, iya girma shi. Ba a taɓa duke su, ba a tankarar dabbobinsu in suna cikin bulaguro, don ƙwarai shawar mutanen harami ne. Wannan wata ƙima ce Allah musu, za su ta yi shan don dogon tahiya da Sham daga Makka ta ce doguwa, ya mace ma dama dama don tahiya suna kai da kawowa cikin kwataucinsu cikin aminci. To wannan wata baiwa ce Allah ya musu, wanda shine ƙarshe da ya kawo wannan magana, wannan ni'imomi da Allah ya musu, ya ce fali abudu rabb hadal bait. Kenan ku Qurayshawa ya kamar umarni Allah musu godiya ta ni'ima Allah ya muku. Kenan abin da ke kanku ku bauta ta mu ubangijin wannan ɗaki. Nan kenan sakamakon godiya ga ni'ima da Allah ya muku, an wani gari a yau suna bautar wani Allah. Sun yi Lata, an yi Uza, an yi Manata, ƙanin gumaka, sun rungumi gumaka, suna bautar gumaka. Alhali ga wata baiwa da Allah ya musu a kawai ɗakin, kuma wannan Allah ba wani gumki da wani abun, Allah ne wani abun. Kuma ana kiran ku kankan bautar Allah, zan ku ne kuma a gaban wajen faɗa masu kiran tauhidi. Shi ake nan kiran na Allah ke musu falyabudu rabb hadal bait. Kiran Qurayshawa ya kamata su ku bauta ta wannan ubangijin wannan ɗaki wanda ya kare wannan ɗaki daga wannan zalimi. Kuma shi da wannan ubangijin allazi at'amahum min ju', shi Allah shine ya ciyar da ku daga yunwa, ba sa shirka komai, ba abin da suke nasu, amma sun wadata da komai. Allah ya ciyar da su daga yunwa.
Kuma wa amanahum min khawf, Allah ya amintar da mutanen Makka, ahlul haram, jan harama aminan, aka sanya harami wuri ne amintacce, ba a kai mai hari, ba bara daga barawo ko akan hanya bai tunkara mutanen harami. Shi daga dabba ma za a yi mata ishara in za a kai harami, za ta aikin haji, a mata alama ta harami ce, ko barawo bai taba ta, balle magana gana akan hari. Ke dole ni'imomi ne da Allah ya muku, ya kamata wanda ya muku wannan ni'ima, abin da ke kanku ku gode mishi, ku gode ya ni'ima da muku ta kaɗai ta shirya ibada. Magana kenan, ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Bismillahir rahmanir rahim. Suratul ma'un. Mai al-ma'un? Da abin da yake zaka ba mutum ya je amfani shi kuma yi maka hanka. Misali wata wuka, wani gatari, wata wantariya, abin da nan lalaci ne ƙwarai na ruwa wanda bai ba da ba ka ba da gaba ba, ka ba mutum ya yi aiki mai maka, shi ne ma'un. To ya musu zargin irin wannan rowa, kayan aro musu ba da, balle musu ba da gaba ɗaya, aro ma musu badawa. To dai al-ma'un, farkon sura Allah ya ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, mana ka ban labari ko shin kaga wanda yake ƙaryatar da ranar sakamako, shine biddin ana ba addini wannan ba, a yawmin jaza. Eh, kana ga kaga wanda yake ƙaryatar da ranar sakamako, fa zalika alladhi yad'u al-yatim. Me wannan halin shine halin shi wanda yake tunkuɗe maraya. Wace bai tunkuɗe maraya ke zama maraya da dukiyar shi, amma a ture shi a gusa a ci, a tunkuɗe shi da a ci dukiyar. Magana kenan. Kenan wanda yake tunkuɗe maraya, wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma bai kwadaitarwa akan ciyar da miskini ma, ba maraya maraya ba, duk wani miskini kenan wanda bai yi kuma bai kwadaitar wajen kulawa ciyar da miskinai. Sai ta fawailun lil musalli, azaba ko hallaka ta tabbata ga wasu masallata, ga wasu masallata. Su waye wannan masallata wanda aka tabbatar da azaba kansu? Yace alladhina hum an salatihim sahu, su ne waɗanda game da sallarsu, sallah suna shagala, suna barinta. Shi na malki bidin da cikin magabata yake cewa guda ta tabbata ga Allah da bai ce ba allazina fi salatin, ya ce an salatin, bai ce fi salatin ba. Inda ka ce fi salatin a ce a yanzu da wa za a tsira, a ce a sallah ba mantuwa. To Allah ce an su kenan sallace suke bari, wanda kenan ba sa kula, an ce in ma ba sa kula da yin ta gaba ɗaya, ko ba sa kula da yin ta a lokaci da aka ajiye, duk magana guda ce. Wanda dai suke shagala game da sallarsu, suna sallah amma kai lokacin da aka damu, ko ta yau a yi irin da ta tarku sala, yau a yi gobe a bari, ko yi lokacin da gana ma zai yi ta. Kaga ai sallah mai sallah ne, musalli ne, amma sallah iya ta da aka ce a yi da ne ce alƙawarin Allah ga masu sallah na samun aljanna, wanda ya yi ta a cikin lokacin da aka ce yi ta. Lokaci sharaɗi ne na amsa sallah, sharaɗi ne yin sallah ba a lokaci ba, kayan shi ko baya wuta, kana cikin wannan wanda suke shagala game da sallarsu. Ya ce allazina hum yura'un, wanda su aikin da suke suna yi ne ba don Allah ba, riya ce, mana don a gani ne, yura'un nasu, eh, suna yi ne don a gani ba don Allah ba. Wannan shine hadarin aiki na riya. Shi kuma duk abin da aka yi na riya kenan daman ba don Allah an yi ne don wani ya gani. To duk abin da aka yi da wani gani, ban da bayani a jiya cewa Allah subhanahu wataala ce ya wadatu duk abin da aka yi nashi aka gama shi da wani, to shi Allah ya huta, ya baka da wata wanda ka gama shi Allah.
Da wani gani ne ya kaza, to shikenan. Kenan suna yi dan a gani. Kuma ya ce wa yamna'una al-ma'un, suna hana kayan aro. Kenan nan hana abun aro, abin da za a yi aiki a mai domin kaga ina ga misali hortanya, helo, diga, wani abu da mutum zai aiki da abin kuma ilmin kaka wani wuka iya ciki. Nan ƙwarai kenan akwai kaskancin rowa ta kai gaya. To da me da ba aro ba zai ba da gaba ɗaya? Na kenan ƙwarai aiban tasi ne da halin rowa in taimakawa ko da kayan aro ne. Ina ganin ya kamata mu tsaya. Allah kai mu gobe insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت. Ɗan uwa akwai ƴan uwa mana tare da shi, tsohuwar shi bata lahiya, ƙwarai ce Allah sa ta cikin addu'a, Allah bata lahiya, Allah ba duka wasu lahiya gaba ɗaya. Ne kuma Allah matsa cika, Allah duka su, Allah shiga mata tun da duka da kuma sallah, kuma Allah masa lahiya, masa lahiya, Allah ba lahiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، واغفر وارحم موتانا، واغفر وارحم موتانا، واغفر وارحم موتانا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.